والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun fara a satin da ya gabata kitabul jinayat a wannan littafi na Bulugul Maram. Mun yi hadisi ɗaya a wajen hadisi biyar ko? To yau za mu tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال.
To an karɓo hadisi daga Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Sayyidina Umar yake cewa: Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
لا يقاد الولد بالولد.
Bil walidi.
لا يقاد الوالد بالولد.
Ba a cewa a yi sakayya ga uba idan ya kashe ɗansa, don uba ya halaka ɗansa, sawa'un da ganganci ne ko kuwa da wato ainihin haɗa'u ne, da kuskure ne, to ba a ce don uba ya kashe ɗansa a ce za a yi masa irin wannan hukuncin ba. Shine la yuqadul abu min ibnihi, ba a yi wa uba hukuncin kisa dan ya kashe ɗansa, amma za a nemi ya biya diya. Za a nemi ya biya diyar wannan ɗan, amma ba a ce za a yi masa hukunci kamar yadda wani bare ne ya kashe masa ɗan nasa ba. Shine ma'anar la yuqadul walidu bil waladi, ba a yi wa uba sakayya dan ya kashe ɗansa ba a ce za a rama a kansa, ba a yi, sai dai a yi masa ta'aziri. In karya shi yayi, sai a masa hukunci wanda zai zama ta'aziri. In wani cutarwa ko zubar da jini ko na abu ya masa, a iya masa ta'aziri. Yasa malamai su kula da cewa ana dukan yaro har a yi masa illa, domin uba yana da dama ya nemi haƙƙin wannan yaron in har an cutar masa da yaro. Shi yasa a kula da dukan yara yayin ladabtarwa.
رواه أحمد والترمذي وابن ماجه وصححه ابن الجارود والبيهقي.
Ya rawaici wannan hadisi Imamu Ahmad da Tirmizi da Ibn Majah. Ibn al-Jarudi ya ce wannan hadisi ne fa ingatacce.
والبيهقي.
Al-Imamu al-Bayhaqi ma ya ce hadisi ne ingatacce.
وقال الترمذي:
Amma Imamu Tirmizi, Allah ya kare da gare shi, yake cewa: A wannan hadisin akwai iddirabi a cikinsa, akwai wato iddirabi, rauni a cikinsa.
إنه مضطرب. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال:
An karɓo hadisi daga Abu Juhaifa. Shi Abu Juhaifa tabi'i ne ba sahabi ba, almajirin Sayyidina Ali ne karramallahu wajhahu. Yana daga cikin manya-manyan almajiran Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. Abu Juhaifa ta ya ce:
قلت لعلي:
Na ce ga Sayyidina Ali ɗan Abi Ɗalibin:
هل عندكم شيء من الوحي غير القرآن؟
Shin akwai wani abu da Annabi ya baku ba Alƙur'ani ba? Kuna da wani abu ku Ahlul Baiti wanda Annabi ya baku, wanda ya ɓoye bai ba wasu ba, sai ku kaɗai yake banta da shi?
قال:
Sai Sayyidina Ali ya ce: A'a, ba wani abu da Annabi yake bance mu da shi da bai keɓance kowa ba, domin shi manzo Allah wa ma'alar rasul illa albala.
لا.
Duk wani abu da ake na addini da yake na hukunci na shari'a da hukunci zai dora a kai, Annabi bai bar duniya ba sai da ya faɗe shi. Amma yakan keɓanci wasu ya faɗa musu wani abu wanda ba hukunci zai ɗora a kansa ba. Misali, ya kira sai na Huzaifa, ya sanar da shi duk sunayen munafukan da suke tare da Annabi. Wane kai hankali da shi, munafiki ne, jikin ne tare da mu, zuciyar ba ta tare da mu. Wane munafiki ne, duk Annabi sai ya zazzana masa su. Sai kuma Huzaifa sai ya shiru ya riƙe. Sai na Umar wata ya kira shi ce: Huzaifatu, ina gama ka da girman Allah da annabinsa, Annabi ya lissafa ni a cikin su? Ya ce: Umar, baka ciki, amma ka ƙara tambaya ta dan za a ji kunya. Ce ka ƙara tambaya ta. Kenan sai na Umar sai ga duk sanda aka ce wane ya mutu, sai ya je tura yaransa: ku duba mun ku gani Huzaifa ya je jana'iza? In Huzaifatu ya je, sai na Umar sai ya fito. In Huzaifa bai je ba, sai na Umar sai ya noke ya ki fitowa.
Ya san wannan yana daga cikin wanda annabi ya masala masa su. Ina fata an fahimta. To irin wannan annabi yakan keɓanci wani ya bashi wani abu wanda ko bai sanar da wani ba. To ba abu ne wanda yake ya ta'allaka da tashri'i ko na hukunci akai ba. To sai yake tambayar sa, dan ana cewa akwai abin da manzo Allah ya bawa iyalin gidan annabi kamar hadisul wasiya, wanda yan shi'a suke ta kai kawo a ciki, har ake ta abubuwa ake ta faɗawa su Sayyidina Umar maganganu akai. To shine sai yake cewa annabi ya keɓance ku da wani abu ne ko Ahlul Baiti da bai ba sauran sahabbai ba?
قال لا.
Sai na Umar ya ce a, sai na Ali sai ce a, babu wani abu da annabi ya ba mu wanda bai ba wa sauran sahabbansa ba.
والذي فلق الحبة.
Na rantse da wanda ya halicci ƙwaya daga cikin ƙwanso.
وبرأ النسمة.
Wanda ya ƙirƙiri rai ba dan ya koya ba, shine bara'a. Ya yi abin da ba a taɓa yi ba. Saman da Allah ya yi, bara'al samawati ko badi'us samawati wal ardi, daga bara'a ne, wanda ya ƙirƙire ta ba dan ya kwaikwaya ba, shine badi'u. To bara'a ya ƙirƙiri rai ba dan ya taɓa ganin rai a wajen wani ba, shine bara'a. Wanda ya halicci rai ba da kwaikwayo ba, shine rantsuwa da Allah kenan. Na rantse da wanda ya halicci ƙwaya daga kwanso, wanda ya halicci rai ya ba ta motsi.
إلا فهما يعطيه الله تعالى رجلا في القرآن.
Amma mu iyalin gidan annabi ba wani abu ne annabi ya ba mu wanda bai ba sahabbai ba, amma akwai wani abu da Allah yake ba mu na fahimta alƙur'ani wanda ba kowa kuma Allah yake ba wannan ba. Dan sai na alin wata nan yana cewa kun ga da Allah zai sa ku ɗauko raƙuma 70 in yi muku bayani akan ma'anar bismillahi, to raƙuman nan za su gajiya daga abin da zan bayyana muku akan ma'anar bismillah. Ya yi littafi a rufe a ajiye, ya kuma littafi a rufe a ajiye, sai a ɗora raƙumi 70 wa'annan tirin littattafan, kuma ma'anar bismillahi ba ta ƙare ba. Kaga nan wani fahimta ce da Allah ya bayar wanda kuma ba annabi ya yi ba ya koyar da su ko ya ba su, shine illa fahaman, sai wata fahimta da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa mutum daga cikin alkur'ani. Kakan koya wa mutum abu sai ya zo ya fika, ko ya fika hikima da zalaka da fahimta akai. Yaron ka ne kai ka koyar da shi aikin likitanci, amma wani abin ya tausayi ka ce a je gurin wani, abin ya wuce sanin ka, wata fahimta ce da Allah ya bashi a wannan. Haka nan duk a sana'o'i Allah yakan yi irin wannan.
وما في هذه الصحيفة.
Sai ko abin da ke cikin wannan sahifa, wannan takaddar. Wannan takaddar ita ce kawai annabi yake bance mu da ita. Mece ce? Su abin da suke faɗa, abin da ke cikin wannan sahifar da manzo Allah ya rubuta wa Sayyidina Ali cewa in yayi wafati Sayyidina Ali ne halifa. Sai Sayyidina Ali aka hana shi ya bayyana ta, in ji su. To a nan sai ake so a bayyana maka menene a cikin wannan sahifar. Sai ce illa wa ma fi hadhihi sahifar, sai kuma abin da ke cikin wannan sahifar menene shi?
قلت.
Sai Abi Juhaifata almajirin Sayyidina Ali ya ce sai na ce da Sayyidina Ali
وما في هذه الصحيفة.
Sahifati, me a cikin wannan takaddar ne? Me a cikin wannan takaddar da kace annabi ya baka?
قال.
Sayyidina Ali sai ya ce Ya akwai maganar aqal, ma ma'anar aqalu?
العقل.
Hankali? A'a, al-aqal diya shine babun da muke ciki na jinaya. Batun diya, ya ake yin diya idan mutum ya mutu, shine bayaninta a cikin wannan takaddar.
وفكاك الأسير.
Abu na biyu da ke cikin wannan takaddar shine dole musulmi su karɓo ɗan uwansu musulmi idan ya fada a hannun kafirai, to a biya ko me za a biya a 'yan toshi. Annabi ya ba mu a cikin wannan cewa duk musulmai dolensu su fanshi ɗan uwansu musulmi da aka kama a matsayin fursunan yaƙi yana hannun kafirai, to dole a karɓo shi. Annabi ya gaya mana wannan a ciki.
وألا يقتل مسلم بكافر.
Abu na uku da ke cikin takardar, annabi ya ce kada a sake a kashe musulmi don ya kashe kafiri. A lokacin annafsu bin nafsu ba ta na kaga wannan ita ce tabbas hujjar ne Malikawa da Shafi'awa da Hambaliyawa cewa dan musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba a kashe musulmin ba. A wannan muke bayani a wancan satin. To wayannan abubuwan guda uku su ne Sayyidina Ali ce a cikin wannan sahifatu sadiqa, ita ake ce mata as-sahifatu sadiqa.
نعم.
Wa wannan ai magana ce ake yi abin da ya shafi maslaha, as-sahifatu sadiqa abin da ya shafi maslaha ne.
نعم. رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito wannan hadisin.
وأخرجه أحمد وأبو داود.
Imam Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i duk sun fitar da wannan hadisin da muka karanta na Abu Juhaifata.
من وجه آخر.
Amma fa ta wata fuskar, ba ta wannan fuskar ba. Ya suka ce?
عن علي رضي الله
Shi ma dai daga Sayyidina Ali ne, Allah ya kare da gare shi, ya ce Ya faɗa a cikin abin da ke cikin as-sahifan nan da manzo Allah ya bamu.
وقال فيه. نعم. المؤمنون تتكافأ دماؤهم.
Sun mummunai gaba ɗaya jinnansu iri ɗaya ne.
نعم.
Jinin mummuni duk ɗaya ne, da na basarake, da na talaka, da na bahaushe, da na ƙabila, da wanda yake balarabe, da wanda yake ba balarabe ba, duk jinnansu ɗaya ne. Jininsu daidai yake, jinin wani mutum bai fi na wani ba, inda ya mummuni ne shi.
ويسعى بذمتهم أدناهم.
Mafi koma bayansu idan ya ba wa wani alkawari, to duk musulmai ba za su saba masa wannan alkawarin ba. Idan ɗaya a cikin musulmai ya ce ya amintar da wani kafiri kar a taɓa shi, zimmiyinsa ne, ya ba shi amana, to duk musulman duniya ba su taɓa wannan mutumin ba. Ko mun koma bayan mutumin da ya yi wannan, ya ce to za su tsaya akan wannan, ba za su cutar da wannan wanda ɗan uwansu musulmi ya ba wa amana ba. Shine ma'anar wayas a bizimmatihim adanahu.
وهم يد على من سواهم.
Su kuma hannu ɗaya ne akan sauran al'umma. Duk inda musulmi yake, ɗan uwan musulmi ne. Da zai ga ɗan uwansa musulmin da yake wata ƙasa da kafirin da yake gurin kusa da shi, to wancan musulmin ya fi mahimmanci akan wannan kafirin da yake tare da shi, duk dangantaka da alaƙa. A yadda fa musulmai na da suke, da kuma yadda annabi ya faɗi musulmi cewa ɗan uwansa ne, duk yadda musulmi yake to yana shakuɗar ɗan uwansa musulmi, kamar yadda ka san hannunka ɗin nan, ‘'yan yatsun nan kowanne a jiki yake, ba zai iya rabuwa da shi ba. To haka ɗan uwanka musulmi yake. Su.